Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Gwamnan jihar Edo a Najeriya ya sha alwashin hukunta masu hannu wajen kisan mafarauta 16 'yan jihar Kano a jiharsa. Nijar ta janye daga runduna mai yaƙi da ta'addanci a kewayen tafkin Chadi don mai da hankali kan tsare bututun mai da ke fuskantar hare-hare. 'Yan adawa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ƙauracewa taron kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. Jagoran addinin Musulunci na Iran ya yi kashe da mayar da martani mai zahi kan duk wani yunkuri na kaiwa ƙasar hari. To yanzu ga cikakkun labaran. Bayan ya gana da mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, yau Litinin a birnin Abuja. Daga bisani kuma gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya ziyarci birnin Kano, inda ya gana da takwaransa Injiniya Abba Kabiru Yusuf a ci gaba da ƙoƙarin kwantar da hankula biyo bayan kisan da aka yi wa matafiya 16 cikin makon jiya a jihar ta Edo. Rahotanni daga jihar Adamawa a arewacin Najeriya na nuna da cewa mazauna ƙauyukan ƙaramar hukumar Hong su 40 da 'yan bindiga suka sace yau da shekaru 2 na ci gaba da kasancewa a hannunsu, kamar yadda mai baiwa gwamnan jihar shawara kan harkokin kuɗi, Dr. Erber, ya sanar. Mutanen da aka yi garkuwa da su sun hito ne daga ƙauyukan Ƙofar Za, Kingin Mufan da kuma Nabna masu yawan al'umma sama da 10,000. 'Yan bindiga sun kai farmaki kan barikin sojin Diapaga da ke gabashin Burkina Faso, inda suka kashe sojoji da kuma mayaƙan sa kai na VDP da ke taimaka musu aƙalla guda 50. Gwamnatin Nijar ta sanar da janye dakarunta daga rundunar haɗin gwiwa mai yaƙi da ta'addanci a zagayen tafkin Chadi. Kuma a cewar sanarwar, ta janye dakarun ne domin mayar da hankali wajen samar da tsaro ga bututun manta da ya tashi daga ƙasar zuwa Jamhuriyar Benin. Ministan harkokin wajen China ya faɗa a wannan Litinin cewa dukkan matukan jirgin ruwan ƙasar da 'yan bindiga suka kai wa hari na cikin ƙoshin lahiya. Aƙalla 'yan China uku ne aka tabbatar da ɓacewarsu bayan da wasu 'yan bindiga su bakwai suka yi awon gaba da su a cikin jirgin su a makon jiya. A yi wani taron manema labarai don yin ƙarin haske gama abin da ya faru, Giociyon ya ce dukkan mutanen uku babu mai ƙwarzani. Masu adawa da mulkin Emmerson Mnangagwa na Zimbabwe sun kira zanga-zangar gama gari irin da ta farko a wannan Litinin tun bayan hayar wasa kan karagar mulki a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsin tattalin arziki. Wani daga 'yan mazan jiya da suka yi gwagwarmayar kwato wa ƙasar inci a hannun tura mulkin mallaka, Blessed Geza, ya rubuta a shafin sada zumunta cewa shirin tsige Mnangagwa ya soma. Tuni da rundunar 'yan sandan ƙasar ta sanar da ɗaukar matakai da nufi yaƙi da duk wanda ke son tayar da tarzoma. Shugaban Majalisar Kwankwariyar Sudan Abdul Fatah al-Burhan ya faɗa a wannan Litinin cewa murnar al'ummar ƙasar ba za ta kammalu ba sai bayan an kammala kakkaɓe 'yan tawayen RSF daga dukkanin sassan ƙasar. Burhan ya yi waɗannan kalaman ne yayin gabatar da wani jawabi ga 'yan ƙasar ta gidan talabijin albarkacin bikin ranar Sallah. Wannan dai na zuwa ne yayin da sojojin ƙasar suka ƙwace iko da wurare masu matuƙar mahimmanci daga hannun mayaƙan RSF. Waɗannan labaran suna zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wata kotu a Faransa ta samu shugabar jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta ƙasar Marine Le Pen da laifin almundahana da kuɗaɗen Majalisar Tarayyar Turai, kuma ta yanke hukuncin haramcin yin takara na tsawon shekaru 5, lamarin da ya kawo tasgaro ko cikas ga ƙudurinta na tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Shugaban Amurka Donald Trump ya nanata aniyarsa na tsayawa takara don neman shugabancin ƙasar karo na uku yayin wata hira da gidan talabijin ɗin ƙasar a jiya Lahadi. Wannan da yana zuwa ne bayan mataimakin J.D. Vance ya bayyana yiwuwar shugaban ya tsaya takara karo na uku, inda ya ce galibin Amurkawa na fatan ganin hakan ya faru a wata hira da kafar yaɗa labarai ta NBC. Sai dai kundin tsarin Amurka na 1951 ayarsa ta 22 ya haramta wa duk wani mutum tsayawa takarar neman shugabancin ƙasar sama da sau biyu. Jagoran addini na Jamhuriyar Musulunci ta Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi kashedin mayar da martani mai zafi kan duk wani yunkuri na kaiwa ƙasar hari. Al'amaini ya yi waɗannan kalamai ne a wannan Litinin bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar kaiwa ƙasar hari muddin hanyar diflomasiya domin warware batun nukiliya ya gagara. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta sanar da gano wato garuwakin ma'aikatanta 'yan sa kai su 15 da dakarun Isra'ila suka kashe. A baya ƙungiyar Croix Rouge Ta ce ta daina jin ɗuriyar ma'aikatanta su 15 bayan wani hari da sojojin Isra'ila suka kai musu kan motocin marasa lafiya a ranar 23 ga wannan watan a garin Rafa. Shugaban Amurka ya yi barazanar lafta sabbin haraje-haraje kan man fetur ɗin Moscow idan ƙasar ta haifar da cikas a ƙoƙarin shawo kan rikicinta da Ukraine. A jiya Lahadi ne yayin wata hira Trump ya bayyana hushinsa kan wasu halayen Donald Trump. To ƙarfe 5:45 yanzu kuma. Taken wato kuɗi da masana'antu da tattalin arziki, Ahmad Mai Kuɗi ya shigo.
Sanda ƙoƙari.
A gaishe ka.
Umar Sani.
Yawa.
To a Najeriya an shiga rudani a ɓangaren man fetur da iskar gas yayin da ake dakon matakin da gwamnatin ƙasar za ta ɗauka kan sabunta kwantiragin sayarwa Dangote ɗanyen mai da naira tsakaninsa da kamfanin man fetur kenan na Najeriya NNPCL, wanda wannan yarjejeniya aka kulla a baya. To yarjejeniyar da ta watanni 6 wadda ta fara a watan Oktoban shekarar 2024 a hukumance, Umar Sani, ta ƙare a yau Litinin 31 ga watan Maris.
Ka san dole ka yi ma jama'a bayani saboda shirin ya kama ka tsab, kuma daman kai ne kake shirin tattalin arziki.
To inda ake ci gaba da tattaunawa domin tsawaita wannan yarjejeniyar ko dakatar da ita baki ɗaya. To dakatar da wannan yarjejeniyar shine ke tabbatar da cewa fa 'yan Najeriya za su sake tsunduma cikin matsanancin tsadar man fetur.
Bayan farashi ya sauka.
An dan samu kasan dai sai yanzu wato ya zuwa jiya Ladi.
To.
Kwamitin da ke da alhakin tattaunawar bai cimma matsaya kan wannan lamari ba.
Haka.
Tun kafin wannan lokaci dai matakin ya fara tasiri wajen ƙara farashin litar man fetur da 'yan ƙasar suka fara samun sauƙi zuwa naira 930 a Lagos daga naira 860 a baya. Ka san kafin wannan lokaci farashin mai a Najeriya har ya ɗara sama da naira 1,000.
Sosai, dubu da ɗari da wani abu.
Yawwa, matakin sayarwa Dangote ɗin da naira ya kawo sauƙi sosai. To a baya bayan nan lokacin da shi aka ga Dangoten ya rage nashi farashin, kamfanin man fetur na Najeriya yana sayarwa a farashi na sama da haka. Saboda haka abin zai kawo yaƙin kasuwanci.
Yaƙin kasuwanci kuma hakan zai shafa talaka.
Sosai. To bankin raya ƙasashen yammacin Afirka BOT ya sanar da sanya zunzurutun kuɗi har dala miliyan 100 wato 82 da rabi ga bankin Niger Sonibank kenan don daidaita matsalolin takardun kuɗi da yake fuskanta.
Haka.
Wato tallafin na zuwa a daidai lokacin da bankuna a Nijar ɗin ke fuskantar koma baya sakamakon rikicin siyasa da kuma takunkumin tattalin arziki da aka kakaba a ƙasar saboda juyin mulki da sojoji suka yi To magidanta da 'yan kasuwa a kudancin Kamaru sun fara kokawa da rashin wutar lantarki da ke ƙara ƙamari wata guda tun bayan da aka sanar da katsewar wutar lantarkin na ƙanƙanin lokaci.
a ƙasar. To kashi.
To a yayin da babban birnin ƙasar kamfanin rarraba wutar lantarki ya sanar da yanke wutar na tsawon sa'o'i 4 zuwa 6, amma yanzu an kwashe kwanaki da dama a cikin duhu. Rotonni na cewa katsewar wutar lantarki na ci gaba da shafar yankuna 7 daga cikin 10 na ƙasar. Unguwanni da dama ba su da wutar lantarki yanzu haka, kuma sauran garuruwa ma wannan lamarin ya fara shafan su da ƙauyuka. Gidaje da kasuwanni suna kokawa ne domin ganin an shawo kan lamarin. Kasan a Kamaru ana sanar da ɗauke wutar lantarki.
Sosai.
Za a ce za a ɗauke wuta nan da awa 3 ko 4, kuma sai kaga an dawo da shi. Kamaru sai kaga an yi wata 3 ma ba ɗauke wuta ko so ɗaya ba. To idan aka ce babu wutar lantarki ana samun matsala. Kasuwannin hannayen jarin duniya sun faɗi warwas yau Litinin sakamakon rashin tabbas kan matakin shugaban Donald Trump na sanya haraji ga kayayyaki ga wasu ƙasashe wanda wa'adin ya kawo jiki.
Ahmadu Mai Kuɗi, a gaishe ka.
Madalla.
Kamar sauran yara, al'umma ya yi wa almajirai baiwar fahimta musamman a fagen kimiyya da fasaha, kuma matuƙar dai aka gano to shakka babu za su iya taka rawa sosai domin amfanin al'umma baki ɗaya. To sai dai kasancewa su a tsangaya kaɗai lamari ne da ke ci gaba da ɓoye baiwa da kuma fikira da suke da ita. Daga Yola, Ahmad Alhassan ya duba mana waɗannan hanyoyin, ga kuma rahoton da ya haɗa.
Daga cikin waɗannan yara za a iya samun injiniyoyi, likitoci ko lauyoyi, sai dai hanyar samo su a nan gizo ke saƙa. Amma Dr. Adamu Babikwai, malami a kwalejin horar da malamai na tarayya da ke Yola, ya mana shimfiɗa.
Dole ne sai in har malam ya sa lura tukuna zai iya gano cewa a cikin waɗannan ɗaliban ko almajiran da aka tara masa fa Akwai wasu waɗanda suka yi fice, sannan suke nuna halayya ta musamman ko basira ta musamman wajen ɗaukar karatu ko kuma yanda suke mu'amalantar sauran ɗalibai ko almajirai 'yan uwansu.
Kamar waɗannan yara, Profesa Tahir Abubakar na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola ya shafe shekarun yarintansa a tsangaya, koya aka gano fikirar da yake da?
To shi da babban yaya na ɗin yana koyar da yaƙi da jahilci. So sai ya lura kai ni dinan fa yana da kaman wani kima ta musamman wajen fahimta. To sai ya ɗauke ni ya kai ni makarantar primary school. To sabili da luran da ya yi lokacin da nake tsangaya ɗin nan, sai ya zo ya sa ni a makarantar.
Su kansu malaman tsangaya na matuƙar kulawa da 'yan baiwa daga cikin ɗaliban nasu kuma suna taka rawar da ta dace, in ji Muhammad M. Aliyu, sakataren ƙungiyar malaman tsangaya na jihar Adamawa.
Haka ne, akwai alamu da yawa, kunshe da dama, wanda za ka ga in har ka gaya ma yaro karatu yakan ɗauka a lokaci ɗaya, wanda wani kuma za ka maimaita sau biyu har zuwa uku. So ka ga wanda ka gaya mishi sau ɗayan nan ya yi picking a wannan lokacin, zai iya cewa shi yana da fasaha kuma yana da baiwa a cikinsu, zai zama daban fiye da wanda ka faɗa sau biyu har zuwa uku.
Profesa Tahir ya ce a tsangaya za a tsinci 'yan baiwa fiye da kowane fanni domin shi kam ya ga ranar hadda.
So wannan farawa da Alkurani ya sa ya bani daman buɗe min ƙwaƙwalwa, sabili da har na gama makaranta ina da kaman baiwa ta wajen hadda. Shi ya sa ma na karanta fannin science don wannan hadda ɗin.
Da yawa daga waɗannan almajirai suna da burin zama wani abu a rayuwa kamar yadda Malam Yaya je tsegunta min tasa burin.
Burina ina so idan na yi karatu, idan na gama ina son na je na kama yin wani karatu ne.
Wane irin karatu?
Boko.
A bokon kamar wane fanni kake so ka karanta?
Likitanci.
Duk da cewa a baya gwamnati ta bullo da almajiri school wanda zai baiwa almajiran daman a dama da su, to amma a yanzu shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
Ga shirinmu na gaba.
Yau dai shirin ya mayar da hankali ne akan bukukuwar karamar sallar shekarar 2025 da al'ummar musulmi ke gudanarwa a faɗin duniya, tare da karɓar gaishe-gaishe na musamman daga mata da ke sassan ƙasashe zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da kuma faɗin yadda sallar ta riske su. Wani saƙo kike da shi na gaishe-gaishe, na yin kira, na ba da shawara ga hukumomi ko magidanta, ko dai wani ƙorafi na daban da kike da shi? Bari mu soma da jin ra'ayin Sayyada Bahijja Malam Kabara, shugabar ƙungiyar 'yan jaridu mata ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya.
Sunana Bahija Malam Kabara, shugabar ƙungiyar 'yan jarida mata ta ƙasa reshen jihar Kano. To, hakika muna jan kunne ga iyaye musamman a wannan lokuta masu albarka da su kasance masu sanya idanuwa ƙwarai da gaske akan shige da ficen 'ya'yansu, musamman dai gaskiya masu 'yan mata da samari. A lokacin da akan ce yara kawai saboda gudun bata. To yanzu babu laifi yaran mu suna da ɗan wayo, kuma duk da hakan dai ma a sa ido su ɗin ma. Su kuma 'yan mata da samari, yawan yanayin wani illa da ta shigo mana yanzu, maimakon ana celebration da neman istighfari da aka keto da wata mai albarka da aka keto, sai ya zama kuma an buɗe da baɗala. To da haka dole gaskiya ki san inda yake ta shiga, ki san inda yaron ki ya shiga, ki kuma san inda ya fita, ki kuma ja musu kunnuwa tare da yi musu nasiha cewa duk abin da suka yi ko da ganin idon ki ko babu, Allah yana kallon su.
To barkanmu, ni ta Aisha Atiku daga jihar Kebbi. Ina yi ma kowa barka da sallah da fata an gama azumi lahiya. Allah ya sa mun yi ibadu karɓaɓɓu. Allah ya sa mu cikin ‘yantattun bayi ne kuma ya sa mu dace duniya da lahira. To, azumin bana duk da tsananin rayuwar da annan muna fama da shi cikin ƙasa. Gashi alhamdulillahi Allah ya hore komi ya tafi daidai fiye da yadda an kai tsammani gaskiya. Sai hamdala. To yanzu gashi an dawo idi, yara ana ta cin abinci, in an gama sai a tafi park a shakata a ɗau hotuna. Daga nan kuma sai a tai gaishe gaishe insha Allah. To Allah Ubangiji ya maimaita muna ya sa mu ga ta gaba da ta baɗi da ta baɗin baɗaɗa. Ina miƙa saƙon gaisuwa ga uwayena da 'yan uwa da abokan arziki baki ɗaya. Na gode.
Hi, sunana Aishatu Hassan Muhammad, 'yar gidan sarkin Bashalan daga Dass Local Government, jihar Bauchi. Ina muku barka da sallah. Sallah a Bauchi is a very lovely event. Na je na kalli hawan daushe, an yi abubuwan gargajiya na kyawatarwa sosai sosai. Muka je roundabout na Dogon Yaro, shi ma nan muka ga wasannin yara wanda Isha's Learning Foundation suka yi organizing. An yi abubuwa masu burgewa, abubuwa na wasannin yara, na wasa kwakwalwan yara. Sallah a Bauchi gaskiya abun a zo a gani ne, kar ku bari a baku labari wani shekara mai zuwa. Don Allah ku tattaro naku ya naku ku zo jihar Bauchi ku zo ku kalli hawa. Akwai abubuwa sosai har a filin polo da suke yi. Don Allah don't miss it. Happy Sallah, barka da sallah, sai anjima.
Sunana Khadija Ibrahim daga nan jihar Yola. Mun yi sallan Idi cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji maimaita mana na baɗi. Kuma ina amfani da wannan dama in miƙa gaisuwan sallah na ga duka ɗaukacin musulman da suke faɗin duniya, da fatan kowa za a ci gaba da shagulgulan bikin sallah cikin ƙoshin lafiya.
Barka da sallah, sunana Rabi'atu Idris Suleiman daga jihar Edo State. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Ubangiji Allah ya sa mun yi karɓaɓɓen ibada. Wa'inda muka fara da su da Allah ya musu rasuwa, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Wa'inda ba su samu wannan watan Ramadana ba, watan wa'inda suka rasu suka riga gidan gaskiya kafin Ramadan, Ubangiji Allah kai musu rahama, kai haske kabarin su, ya Ubangiji ya Allah. Ubangiji Allah ya maimaita mana baɗin baɗaɗa. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka sa mun yi karɓaɓɓen ibada. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan wata mai alfarman da muka gama. Barkanmu da sallah, mun dai dawo daga idi, za a je gaishe.